Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina mai karanta muku littafin Imara wallafar na Namira. Kallonsa take da manyan idanuwanta waɗanda suka yi jajar da su sun kumbura. Ganin yadda ta zuba masa idanu ya sanya ya matso kusa da ita. Hannunsa ya sanya ya dungure mata kai, ta yi saurin dafe kanta. Hawaye na biyo kuncinta. Hannunsa ya sanya ya kama haɓarta yana kallon fuskarta ya ce, "Idan ina miki magana kika kafe ni da idanu, ranki zai dinga ɓaci." Turo baki ta yi tana ƙoƙarin ƙwace fuskar ta ce, "Daman akwai wata rana wacce raina ba a ɓace yake ba a gidan nan?" Baki buɗe Mahir ke kallonta, sai kuma yayi kwafa ya janyo rigar da ke makale jikin hanga ya wulla mata ya ce, "Yanzu ba sai an jima ba, ki sanya ta ki fito, kar ki bari na dawo kiranki." Amma maganar ta ta tsaya cak ganin ya rufo mata ƙofar banɗakin. Wasu zafafan hawaye suka fara sintiri akan fuskarta. A hankali ta sulale a ƙasa ta haɗe gwiwoyinta biyu tana rushewa da wani kuka mai cin rai. Kwata-kwata al'amarin Mahir ya fara ɗaga mata hankali, nema yake ya tarwatsa mata zuciyarta. Kullum tunaninta ɗaya, wace ce Catalina? Me yasa Mahir ya zaɓi ya mayar da ita Catalina? Tana fitowa ta gan shi tsaye, hannayensa zube cikin aljihu, da alama waya yake yi. Hakan yasa ta ja ta tsaya a wajen, sai da ya kammala sannan ya kalle ta ya ɗan taɓe baki ya ce, "Ki saki jikinki, ki daina wannan abin da kike yi. Ki sani ke yanzu a matsayin gimbiyar Odette kike. Dole ki koyi komai kuma ki gane shi kamar yadda na faɗa miki. Zan mayar da ke Catalina, to ba zan sare ba har sai na ga kin zama kamar ta, saboda haka ki shirya." Da idanu kawai Imara ke bin sa, sai kuma ta buɗe bakinta wanda ke jin yayi mata nauyi ta ce, "Dan Allah zan iya tambayar ka abu guda ɗaya?" Yana kallon wani wajen daban ya ce, "Tambayi, me yasa ka aure ni kuma wace ce Catalina?" Kallonta yayi sai kuma yayi murmushi ya ce, "Idan lokacin ki sani yayi za ki sani." Kafin ta yi magana ta ga ya juya ya bar wajen, hakan yasa ta bi shi da kallo sai kuma ta juya da niyyar tafiya. So kike ki san wace ce Catalina? Cak Imara ta tsaya tana tunanin muryar dan bata taɓa jin mai irinta a cikin fadar ba. Cikin takunta na isa ta ƙaraso gabanta, tana sanye da riga da wando kamar yadda ta saba, ta raba gashin ta biyu, rabi ya zuba bayan ta, rabi kuma gefen kafaɗarta. Da idanu Imara ta bita da kallo irin na mamaki, kyakkyawa ce irin ajin farko ɗin nan. Tana da manyan idanu masu ɗaukar hankali. Cikin sanyin murya Imara ta ce, "Eh, ina so na sani, ina son sanin dalilin da ya sanya Mahir ya aure ni, me yasa kuma yake son mayar da ni wata daban? Kuma ke dakata, me yake faruwa da ke ne? Kina ta magana ba kya gajiya? Kawai tambayar ki fa na yi, amma kina neman fasa min kai da hayaniya. Kin san matsayinki a gidan nan kuwa? Kin san me zama matar Mahir yake nufi? Stupid." Da idanu Imara ta shiga bin Joda har ta ɓace wa ganinta. Ko wace ce ita kuma da take yi wa mutane masifa oho, Imara ta faɗa tana yin gaba abinta. Tunda ya shiga yake zagaye ofis ɗin yana girgiza kai tamkar wani mahaukaci. Kallonsa a halan yayi sai kuma ya ce, "Wannan fa duk ba mafita bace Damir. Idan har kana son ganin ka kwaci Odette, dole ne ka saita zuciyarka ka rage fushinka." Kallonsa Damir yayi da idanunsa wanda suka sauya launi sai ya ce, "Me zan yi a halan? Akan me za a dinga bawa Mahir abu ni ana banza da ni? Mahir ya yi min abubuwa da yawa, ya sha hana ni samun abu. Shi yasa a wannan lokacin na rantse da Allah sai na ga bayansa, yanda ko babu ran Amir ne ne magaji." Dafa shi a halan yayi ya ce, "Ka yi komai abokina, ka tsaya tsayin daka ka kwatar wa kanka yanci, kai ma ɗan Amir ne, saboda haka kana da kowace dama ta zama shugaban Udaid." Shamma na zaune kan ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye da fadar, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, wanda ke nuni da irin tata isar kenan. Fitowa Immi ta yi tana kallonta kamar za ta shige sai kuma ta ce, "Barka da hutawa Shamma." Jinjina mata kai ta yi ta ce, "Ya kike?" Yanda ta bata amsa ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba, amma kawai ta dake ta juya ta fice daga fadar. Ta bai baki Shamma ta yi tana ci gaba da kallonta. Da gudu Joda ta fito tana zuwa ta zauna gefen Amir tana dariya ta ce, "Amir, dan Allah kalli ka ga." Karɓar system ɗin ta yayi sai kuma ya kalle ta yayi murmushi ya ce, "Yanzu kin yi farin ciki?" Yaɗa masa kai ta yi tana murmushinta mai kyau, dafa kanta yayi ya ce, "Allah ya sanya albarka." "Amin ya rabbi, shukran Amir." Jan kumatunta yayi ya ce, "Haza wajib." Tashi ta yi ta shige ciki, da idanu Shamma ta bita sai kuma ta girgiza kai. Shi kansa Amir bai ji daɗin yadda ta share ta ba, amma ya zai yi, haka kaddara ta zabar musu. Zaune take gefen swimming pool ta zuba wa ruwan idanu, yanayin yana tuna mata da wasu shekaru da suka shuɗe cikin rayuwarta. Wasu lokuta wanda ba za ta manta da su ba, duk da ba ta da wayo, amma hakan bai hana ta kasa tuna wani abu daga ciki ba. Duk da ba ta ganin fuskarsa, amma tana jin bugun zuciyarta na sauyawa a duk lokacin da ta ga surarsa. Tsugunne take bakin kogin tana ƙoƙarin ɗiban ruwa, tana jin sanda ya zo ya tsaya a bayanta. Hakan ya sa ta miƙe tana Kallon fuskarsa da take rufe ta ce, "Yau ma ka sake zuwa ko? Wayya sunanka ne?" Da idanu kawai ta ga yana binta, hakan yasa ta tura baki gaba tana hararsa ta ce, "Wannan kamar kurma baya magana. Kai kana ji na? Yaya sunanka?" Shiru nan ma ta ji yayi mata. Galla masa harara ta yi, ta ɗora tulunta a ka, ta shige ta gefensa, sai da ta yi nisa sannan ta tsaya ita kaɗai take cewa, "To ko dai na yi masa turanci, ina ga baya jin Hausa." Da wannan tunanin ta koma inda yake tsaye har sannan tana kallonsa ta ce, "What's your name? Kana jin turanci? Ni sunana Imara, gurin granny na zo wannan ƙauyen, kai yaya sunanka? Ko kai bature ne? Ni ma mama ta ce ina da kyau, kai kaga kyawun nawa?" Ganin har lokacin bai ce mata komai ba, bai kuma buɗe fuskarsa ba, ya sanya ta haɗe rai tana ƙoƙarin fashewa da kuka. Ta sanya hannunta a baki cike da shagwaba take cewa, "Sai ka yi ta tsayawa, nonsense kawai, ni babu ruwana ma da kai, aljani kawai." Ke a ɗan firgice ta ɗago da idanuwanta sai kuma ta sunkuyar da kanta. "Me kike tunani?" Girgiza masa kai ta yi tana ƙoƙarin tashi tsaye, cikin rawar murya ta ce, "Babu komai." Taɓe baki yayi ya ce, "Ko ma menene bai dame ni ba, ki je Amir na kiranki." Dafe ƙirji ta yi tana gwalalo idanu ta ce, "Amir kuma ni?" Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Akwai matsala ne?" Ya ce, "Kin masa laifi, to ki je yanzu ba sai an jima ba, kuma ki shirya gobe za ki fara zuwa makaranta. Kar ki manta da sunanki Catalina." Cike da tsiwa ta ce, "Ni fa wallahi suna na Imara." Haɓarta ya kama yana mata wani banzan kallo ya ce, "Ba roƙonki nake yi ba, idan har kina jin zaki iya, to gobe idan kin fita daga Udaid ki ce sunanki Imara, a sannan ne zaki gane kuskurenki, sannan zan nuna miki wane ne Mahir." Yana gama faɗin haka ya juya ya bar wajen yana huci. Dafe kanta ta yi tana sakin kuka ta ce, "Na shiga uku na, Allah ka taimake ni, ba zan iya ba." Ta faɗa tana fashewa da wani sabon kuka. Misalin ƙarfe 10 na dare tana tsaye jikin madubi tana gyara kanta, ya turo ƙofar ya shigo. Bata san lokacin ta saki kum ɗin hannunta ba tana girgiza kanta. A hankali yake tafe cikin nutsuwa ya ƙaraso gabanta. Ja da baya ta fara yi, bakinta na rawa ta kasa magana. "Lolona," Amir ya farta a cikin wata iriyar murya mai rauni, gaba ɗaya ya rame kamar ba shi ba. Manya-manyan idanuwansa sun janye kaɗan kuma sun sauya launi daga farare zuwa ja. Damuwa ta gama bayyana akan fuskarsa. Tsayawa yayi ya zuba mata idanu yana kallonta. Ƙasa ta yi da nata idanuwan wanda hawaye ya gama cika su. Cikin sanyin murya take cewa, "Dan darajar Annabi Amir, ka yi haƙuri ka bar wannan tunanin a cikin ranka. Wallahi na san shaiɗan ne, ka yi yaƙi da shi kamar yadda kake faɗa a masallaci. Ka taimaki rayuwata, kada ka jefa ni halin da ba zan iya ba, ka taimaka Amir." Ta faɗa tana haɗe hannayenta waje ɗaya alamar roƙo. Numfasawa yayi cikin taushin murya yake cewa, "Lolona, na fi kowa son ganin ki cikin farin ciki, na fi kowa damuwa da ke a cikin fadar nan, wallahi na fi kowa son ki, ni ne na dace da ke ba Mahir ba, ki taimaka ki fahimci Amir ɗinki, zan shiga wani hali idan kika ci gaba da watsar da buƙatata, ko da yaushe zuciyata zafi take min, ina ji kamar zan mutu, dan Allah Lolo ki taimaki Amir ɗinki kin ji?" Girgiza kai ta yi tana kunshe bakinta gudun kada kukanta ya fito ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, astaghfirullah ya Allah, dan Allah Amir ka daina faɗan wannan maganar, wallahi zuciyata za ta buga, na shiga uku ne Imara." Shiru Amir yayi ya zuba mata idanu yana kallon yadda take kuka kamar ranta zai fita. Ta kai kamar minti 5 sannan yayi murmushi yana kallon ta ya ce, "Kina iya kirana da duk sunan da kike so Lolo, na ji ni ne shaidani, amma ina so ki sani ba zan taɓa iya daina son ki ba Imara, ko da kuwa a ce soyayyar ki za ta yi ajali na, ni Fahad ke nake so kuma zan ci gaba da son ki har zuwa ƙarshen numfashi na a duniya. Na san ko da bana raye wata rana zaki so ni." Banda kuka babu abin da Imara ke yi, gaba ɗaya ta burkita kanta. Tashi yayi yana dogara sandarsa yayi waje. Daidai nan Mahir ya shigo ɗakin, da sauri ta juya masa baya ta goge hawayen fuskarta, sannan ta juyo tana ci gaba da taje kanta. "Lafiyar ki kuwa?" Girgiza masa kai ta yi tana ƙoƙarin ɓoye hawayen da ke shirin sauka akan fuskarta. Daga kafaɗarsa ya yi irin ke ta shafa ɗin nan, ya ce, "Anyway, ga kaya nan an kawo miki, ki tabbata gobe kin shirya kamar yadda na nuna miki kafin ki fito." Yana gama faɗin hakan ya bar ɗakin. Da idanu Imara ta bi shi, zuciyarta na suya, wannan wani irin miji ne haka? Tana gama gyara kanta ta ɗauki wata sleeping dress mai ɗan kauri ta sanya a jikinta, ta haɗe gashinta waje guda, ta ɗaure gudun kar ya dame ta, ta shafa turare, sannan ta ɗauki wata hula ta rufe gashin kan nata. Agogon gefenta ta kalla ta ga kusan ƙarfe 11 ne na dare, hakan ya sa kawai ta fice daga ɗakin, kai tsaye kuma ɓangaren Mahir ta nufa. Tana zuwa ba tare ta yi nokin ba, ta tura ƙofar. Turus ta yi tana kallon su, ganin yadda take zaune ta ɗora kanta akan cinyarsa tana masa hira sai dariya yake yi, yana ganin ta ya haɗe rai. Joda ta miƙe tsaye tana kallon ta, sai kuma ta taɓe baki ta kalle shi ta ce, "Sai da safe aki." Miƙewa tsaye yayi shi ma ya sumbaci goshinta ya ce, "Lailatan sa'idan."
Murmushi ta yi, sannan ta ratsa ta gefen Imara ta fita. Mahir bai sake kallon inda take ba, ya shige ban ɗaki. Jiki a sanyaye ta ƙarasa gefen gadon ta zauna. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo kan fuskarta. Kusan minti 30 kafin ya fito sanye da rigar wanka, sai ɗan ƙaramin towel yana goge gashin kansa. Tana kallonsa har ya kammala dukkan abin da yake yi. Ya shirya cikin pajamas maroon color wanda suka yi masa kyawu. Cikin takunsa na isa ya ƙaraso gefen gadon ya zauna yana kallon ta ya ce, "Ke." Dago idanuwanta ta yi ta kalle shi, sai kuma ta sunkuyar da kanta tana wasa da 'yan yatsunta. "Me kike yi a nan?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Ni tsoro nake ji, ba zan iya kwana ne kaɗai ba, a nan zan kwana." A fusace ya juyo yana kallon ta ya ce, "Get out." Dan turo baki ta yi, sai kuma ta ce, "Ni ba zan iya kwana ne kaɗai ba, wallahi sai dai na kwanta a nan a ƙasa." Buɗe idanuwansa ya yi a kanta yana yi mata wani mugun kallo cike da kakkausar murya ya ce, "Idan na yi kama da abokin wasanki, to ki ci gaba da zama a nan." Da haka ya juya mata baya yana rufe gaba ɗaya jikinsa da duvet. Bayansa Imara ta bi da kallo, hawaye na zubowa kan fuskarta. Me Mahir yake nufi da ita? Wani irin mutum ne shi haka? A nutse ya turo ƙofar ɗakin yana sanye cikin wasu suit black color kamar yadda ya saba. Idanunsa makale da glasses. Limshe idanunsa ya yi saboda ƙamshin turaren da ya daki hancinsa kusan minti 2 kafin ya buɗe idanun nasa a kanta. Sanye take cikin wata abaya baka. Ta yi rolling mayafin abayar. Fuskarta ta fito sosai gwanin ban sha'awa. Ɗauke idanunta ta yi daga kallonsa, fuskar ta haɗe babu walwala, bai ce mata komai ba, ya kamo hannunta ya matse cikin nasa, ya tallafa fuskarta akan tafin hannunsa, yana binta da kallo, hannunsa ya sanya ya gyara mata gashinta wanda yake kwance a gefen fuskarta. Ta yi saurin limshe idanuwanta tana kankame jikinta waje guda. Bata yi aune ba ta ji ya dungure mata kai, ta yi baya za ta faɗi. Ya sanya kafa ya tare ta yana yi mata wani irin kallo ya ce, "Ke har abada ba za ki ji magana ba ko?" Dago idanuwanta ta yi wanda suka sauya kala tana kallonsa da rashin fahimta ta ce, "Me kuma na yi maka?" Ta faɗa tana dafe goshinta. Hararta ya yi, bai sake ce mata komai ba, ya juya ya bar ɗakin. A dining area ya same su duka, kowa na cin abincinsa cike da nutsuwa. Wajen Shamma ya ƙarasa ya rungume ta yana murmushi ya ce, "Barka da safiya, Shamma." Murmushi ta yi ta ce, "Ka tashi lafiya?" "Alhamdulillah." Ya ƙarasa wajen Amir, sunkuyawa ya yi a gabansa ya ɗora kansa bisa cinyarsa yana sakin wata ajiyar zuciya. Wani yalwataccen murmushi Amir ya yi yana shafa somar kansa wacce ta sha gyara ya ce, "Ka tashi lafiya?" Dago kansa yayi yana murmushi ya ce, "Alhamdulillahi, Amir." Jinjina kai Amir yayi yana zame shi daga jikinsa ya miƙe tsaye daidai lokacin da ta shigo dining area ɗin. Kallo ɗaya Amir yayi mata ya ɗauke kansa ya bar falon, zuciyarsa na ayyana masa abubuwa da yawa. Da idanu kawai Imara ta bi shi, sai kuma ta sunkuyar da kanta ta ƙaraso wajen su Shamma ta gaishe su kamar yadda ta saba. Kujerar gefensa ta zauna sai juya abincin gabanta take yi, ta gagara kai shi bakinta. Kallon ta Shamma ta yi ta ce, "Ki ci abincin mana daughter, ko ba kya son makarantar ne?" Dan murmushi ta yi tana girgiza kanta ta kai abincin bakinta. Maybe bata saba da irin wannan rayuwar ba shi yasa ta fito daga kabilar matsiyata, dole ta dinga kasa cin abinci. Jack Imara ta tsaya da tauna abincin da take yi, ta zuba wa Immi idanu wanda suka gama sauya kala. Ba ita kaɗai ba, kowa ma na wajen kallon Immi yake yi. Ajiye cokalin hannunsa yayi ya miƙe tsaye, bai kalli kowa ba, ya kama hannunta suka bar wajen. Da idanu Joda ta bi su sai kuma ta taɓe baki. A can makaranta kuwa fitowa yayi daga ofis ɗin yana kallon ta ya ce, "Idan har kika aikata wani abu wanda za a gane ke ba Catalina bace, wallahi sai na saka ki da na sani." Kallonsa kawai ta yi sai kuma ta taɓe baki tana kallon wani wajen. Bai sake ce mata komai ba ya fice daga wajen. Ita kuma ta bi wanda zai nuna mata class ɗin su. Babban class ne mai matuƙar kyawu da ɗaukar hankali. Komai na amfanin student an tanada a cikinsa. A hankali take ware idanuwanta tana kallon tsirarin mutanen da ke cikinsa wanda ba su fi su 20 ba. Suna ganin ta suka tashi suna ihu sai murna suke yi. "Welcome back friend, kin dawo?" Juyawa Imara ta yi tana kallon wacce take mata magana, ganin yadda take dariya yasa ta yi murmushi ita ma wanda yake iyakacin labbanta. Ta gyaɗa mata kai duk da bata gane inda ta dosa ba. Hannunta ta ji an kama ta juya tana kallonta, bata ce mata komai ba, ta zaunar da ita a gefenta tana kallonta ta ce, "Mun yi kewarki sosai Catalina, yanzu kin ji sauƙi?" Da idanu kawai Imara ke binta, ta ma rasa abin da za ta ci. Gaba ɗaya kwakwalwarta ta gaza gane abin da suke nufi. Shin wace ce Catalina? Me yasa suke zaton ita ce Catalina? Kuma ina Catalinan take? Jijjigatan da aka yi ya sanya ta ɗago manyan idanuwanta tana kallon ta tace, "Eh, I'm fine." Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya ƙara lafiya. Ina Mahir?" "Ya tafi." Imara da sauri ta faɗa tana sunkuyar da kanta. Da gudu ta ƙaraso za ta taɓa ta, ta yi saurin riƙe ta ganin yadda ta ɗora kanta akan desk idanunta a rufe ta ce, "Rabu da ita Nora, ina ga ba ta Ta jin daɗi, na ganta wani iri. Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Na ƙagu na yi magana da Catalina, wallahi na yi kewarta ne, ki bar ni ko sau ɗaya ne na yi mata magana." Girgiza kai Raniya ta yi tana gyara gashinta da ya rufe mata fuska ta ce, "Ki bari sai an jima please." Numfasawa ta yi ta ce, "Shikenan, Allah ya kai mu jimawar." Tunda ta shigo gidan take zaune a fadar ta yi shiru, tunani ne kala-kala cikin zuciyarta. Jira take Mahir ya dawo ta tambaye shi, amma har yanzu shiru bai shigo fadar ba. Fitowa ta yi tana sanye da wata riga iya gwiwarta, ta gyara gashin kanta sai sheƙi take yi. Hannunta riƙe da wayarta tana dannawa hankali kwance. Tana zuwa ta nemi waje ta zauna a kujera, ta ɗora ƙafarta saman kujerar tana ci gaba da danna wayarta. Da kallo Imara ta bi ta, sai kuma ta yi tunanin ta tambaye ta tunda ta jiran nan ta fara maganar. Da wannan tunanin ta ɗago ta kalle ta, sai kuma ta ce, "Dama kin ce zaki faɗa min wace ce Catalina, to ki faɗa min yanzu." Ta yi maganar tana langwabar da kanta gefe ɗaya, tamkar tana magana da kujerar gabanta. Haka Joda ta yi mata, ba za ka taɓa cewa da ita take maganar ba. Ganin ta yi mata banza ya sanya Imara ta harare ta tana Allah wadai da hali irin nata. Tana ƙoƙarin tashi ya shigo, hannunsa riƙe da wata kwalba 'yar ƙarama, sai tangaɗi yake yi. A matuƙar tsorace Imara ke kallonsa, ganin yadda yayo kanta. Tashi Joda ta yi tana kallonsa, sai kuma ta girgiza kanta. Da gudu Imara ta haura sama, ganin yadda yake ƙoƙarin cin mata da sauri, shi ma ya hau saman, duk inda ta yi yana binta. Karo ta yi da Amir da yake ƙoƙarin shiga nasa ɓangaren, yana dogara sandarsa cike da nutsuwa. Bayansa ta shige tana kuka cikin tashin hankali take faɗin, "Dan Allah Amir ka taimaka min, wayyo umma na zai kashe ni, dan Allah Amir." Cikin wata murya irin ta bugaggu Damir ya ce, "Babu wanda ya isa ya hana ni gamawa da ke a wannan daren, dole sai kin mutu, ni ne zan yi ajalinki." Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin yin inda take. Ƙara ta saki tana riƙe alkyabbar jikin Amir ba tare ta san ta yi hakan ba. Wata irin ajiyar zuciya Amir ya sauke jin yadda jikinta ya haɗu da nasa, ya rintse idanuwansa yana jin wani abu na taso masa tun daga ƙafafunsa. Bai san sanda Damir ya fisgo ta daga jikinsa ba, ya haɗa ta da jikin bango ya shaƙe mata wuya. Tuni idanun Imara suka firfito waje, sai miƙa hannunta take yi, hawaye na zuba daga idanuwanta. Da gudu Joda ta zo ta dinga dukansa, amma hakan bai sa ya sake ta ba, sai ma sake shaƙe ta da yayi yana wani irin cije leɓe. Ihun da Joda take yi ne ya sa mutanen fadar suka jiyo. Da gudu kuma suka ƙaraso wajen, ana masa magana amma kamar ba da shi ake ba. Hannu ɗaya ya sanya ya fincike shi daga jikinta, ta faɗi ƙasa somammiya, ya juyo da fuskarsa ya wanke shi da mari har guda biyu. Bai gama buɗe idanuwansa ba ya sake bashi wani, ya shaƙe masa wuya yana kallonsa da idanunsa wanda suka yi jajar da su. Ganin yana kakaran mutuwa ya sanya Immi ta ƙaraso gabansu, tana kallonsa cike da kwantar da murya ta ce, "Yi haƙuri magaji, ka rabu da shi kaji, kaga ƙaninka ne, ka sake shi." Tamkar tana magana da dutse haka Mahir ya yi mata. Madadin ya sake shi sai ma shaƙe shi da ya ƙara yi. Kafin Amir ya ƙaraso gabansa ya kama hannunsa, bai ce masa komai ba suka bar wajen. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta wanda suka yi mata nauyi, kallon inda take a kwance ta yi, sai kuma ta miƙe zaune tana shafa wuyanta saboda wani raɗi da ta ji yana yi mata. Dan turo bakinta ta yi tana tuno yanda ya shaƙe mata wuya. Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Mugu kawai azzalumi," ta faɗa tana turo baki. Shigowa ya yi hannayensa zube cikin aljihunsa, ya tsaya a kanta yana kallonta. Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Kaga abin da ya yi min ko?" Jin yayi shiru ya sa ta sake cewa, "Kuma da zafi sosai kamar zan mutu. Wayyo Allah." Sakin baki Mahir yayi yana kallonta, ganin yadda take abu kamar karamar yarinya. Girgiza kansa yayi bai ce mata komai ba, ya juya zai fita. Da sauri ta miƙe tsaye tana kallonsa ta ce, "Yauwa, dama ina ta jiran ka zan tambaye ka." Tsayawa yayi ba tare da ya juyo ba, ta ce, "Dama yau a makaranta ne aka dinga ce min Catalina, kuma wayya jikina. Dama ita Catalinan kamar mu ɗaya ne, kuma ita ma fara ce, to tana ina yanzu? Wai ba ta da lafiya ne?" "Ke, da Allah ki min shiru haka, aku kawai kin fiye surutu, kar ki sake tambaya ta wani abu, kawai duk wanda ya ce miki Catalina ki amsa, sannan ko da wasa idan kika ce ba sunan ki ba ne sai ranki ya ɓaci." Ya fice daga ɗakin cikin tafiyarsa ta isa, buga kafarta ta yi a ƙasa kamar za ta yi kuka ta ce, "Kullum baya bani amsa, wai ni ce aku." Sai kuma ta yi murmushi tana gyaɗa kanta, tuna wasu lokuta da suka shuɗe. Komawa ta yi ta kwanta a kan gadon idanunta a buɗe, ta yi nisa cikin tunanin da take yi. Sai ta ga mutum a tsaye a kanta, cikin sauri ta tashi tana ja da baya a kan gadon, fuskarta a kwaɓe kamar za ta yi kuka tana kallonsa. Zama ya yi gefen gadon har lokacin idanunsa na kanta kusan minti 2 kafin ya numfasa cikin nutsuwa ya ce, "Lolona, ya jikin naki?" Cikin rawar murya ta ce, "Na ji sauƙi Amir." Jinjina kansa yayi yana ƙoƙarin ɓoye abin da yake cikin ransa ya ce, "Har yanzu ina nan akan bakata, ki yarda da Amir ba zai cutar da ke ba. Ba sai kin faɗa min ba, na san ba daɗin zama da Mahir kike yi ba, saboda haka ki bani dama zan fitar da ke daga cikin halin da kika shiga." Ya ƙara she maganar yana kallon fuskar ta dan ya ga irin reaction ɗin da za ta yi. Dan turo baki Imara ta yi tana langwabar da kanta gefe ta ce, "Ka rufa min asiri Amir, wannan maganar ka daina yin ta dan girman Allah."
Wace magana? Mahir ya faɗa yana shigowa ɗakin, hannunsa riƙe da system. A ɗan razane Imara ta ce, "Babu komai, kawai akan abin da Damir ya yi min ne." Ajiye system ɗin hannunsa ya yi akan wani tebul, ya zauna gefen Amir yana murmushi ya ce, "Kar ka damu Amir, babu abin da ya same ta ai." Murmushinsa mai kyawu yayi yana kallon ta ya ce, "Haka ta ce min ai." Sun koyar da kanta ta yi, jin zuciyarta ta yi wata kyakkyawar bugawa. Bai sake cewa komai ba, ya miƙe tsaye yana dogara sandarsa ya yi hanyar waje. Mahir, ka ba ta shawara ta so wanda yake son ta a rayuwa, kar ta wulaƙanta shi, yin hakan babban zunubi ne. Amir ya faɗa yana ƙoƙarin barin ɗakin. Murmushi Mahir yayi ya ce, "Insha Allahu Amir." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.